بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, شر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, كل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بارك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabat, wadda ta yi daidai da 3 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 19 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda muka saba duk irin wannan rana a daidai wannan lokaci, muna gabatar da karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, littafin Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi, wanda ya rasu shekara na 676 bayan hijira. Muna jaddada masa addu'a, Allah ya ƙara masa sakamako na alkhairi. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun je ƙarshen babi da ke magana kan ijra'i hakamin nasu ala zahir, ga gudanar da mutane a zahirinsu, wa sara'irahum ala Allah ta'ala, abin da yake zuciyarsu kuma ka bar ma Allah Maɗaukakin sarki. To mun je ƙarshen wannan babi, wanda hadisin da muka karanta na ƙarshe a cikin wannan babi shine hadisi na 395. Sabon babin da za mu tashi shine babul khawfi. Babul khawfi, babun tsoro. Kawai mala haka ya bashi suna. To amma ababen da hadisai da ayoyi da malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi za su yi ishara zuwa ga manufar shi malam. Babul khawfi min azabin lahi, wato babi da zai magana akan tsoro dangane da azabar Ubangiji subhanahu wata'ala, tsoron azabar Allah. Wato ana son bawa ya zama mai tsoro na azabar Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa a wurare da dama cikin Alƙur'ani Allah ya tsoratar, ya razanar akan azabarsa, kuma abin da zai kasance idan mutum ya keta alfarmar hukunce-hukunce da kuma iyakoki na Allah Maɗaukakin sarki. Da aka wannan babi yana magana ne akan bawa ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron azabar Allah, shakiri da babul khawf kawai. Kuma kamar yadda na ce, ayoyin da malam ya kawo da hadisan da za mu karanta duk za su nuna mamu haka. Ma'ana ayoyin da malam ya kawo ƙarƙashin babin suna nuna razani akan azabar Allah Maɗaukakin sarki. To shi musulmi so ake ya zama yana tsoron azabar Allah, domin azabar Allah ta yi duk tsananin da bawa yake samu a wannan rayuwa ta duniya. Mala ya ce, ƙala Allah ta'ala wa iyaya farhabun, wa ƙala ta'ala inna batsha rabbika la shadid, wa ƙala ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima illa akhdahu alimun shadid.
Inna fi dhalika laayatin liman khafa azab al-akhirah, dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud, wa ma nu'akhiruhu illa li'ajalin ma'duda, yawma ya'ti la tukallamu nafsun illa bi'idhnihi, faminhum shaqiyyun wa sa'id, fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Wa qala ta'ala: wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Wa qala ta'ala: yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Wa qala ta'ala: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Wa qala ta'ala: wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Wa qala ta'ala: wa aqbala ba'duhum ala ba'd yatasaalun, qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, famanna Allahu alaina wa waqana 'adhab as-samum, inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barur rahim. Wal ayatu fil babi kathiratun jiddan ma'luma, wal gharadu al isharatu ila ba'daha wa qad hasala. Malam ya ce babul khawfi, babi da zai yi bayani akan tsoro na azabar Ubangiji subhanahu wata'ala. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa iya ya farhabun, gare ni ne wato ko kuma ni za ku ji ma tsoro. Wannan aya tana cikin suratul Baqara kamar yadda muka sani. Allah yake cewa: ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, uzkuru ni'matallahi, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ku tuna ni'imar da Allah madaukakin sarki yayi akan ku. Allah madaukakin sarki yayi wa bani Isra'ila ni'ima da yawa, kamar yadda Allah ya faɗi a wasu ayoyi cewa da yawa Allah ya fitar da annabawa daga cikinsu. Wannan ni'ima ce babba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa iya ya farhabun, kuma gare ni ni za ku ji ma tsoro, ku zama masu tsoro na. Ma'ana a nan ku ji tsoron azabar Allah Maɗaukakin sarki. Tsoron Allah yana nuna cewa mutum ya ji tsoron azabar Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce inna batasha rabbika la shadid. Inna batasha rabbika, lalle kamun Ubangijinka, damƙa ta Ubangijinka, la shadid, mai tsanani ce. Ba irin kamu ne na mutum ba. Idan Allah ya damki mutum, to damƙar Allah da zai ba, to ba damƙa ce wanda za ta yi ba mutum daɗi ba. Matuƙar dai mutum ya tashi ya kasance matuƙar dai mutum ya kasance bai saƙo ga Allah Maɗaukakin sarki, bai ƙetare iyakar Allah, to Allah ya ce inna batasha rabbika la shadid, lallai kamun Ubangijinka mai tsanani ne. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika, kamar haka ne kamun Ubangijinka yake, idza akhadha alqura, idan ya kama wata alƙarya, wa hiya zalima, alhali tana mai zaluntar kanta. To nan malamai suka yi magana cewa menene wani zalunci ake ne, don shi zalunci akwai ƙaramin zalunci, akwai babban zalunci. Babban zalunci shine shirka, ƙaramin zalunci shine bawa ko dai zulmul insani nafsuhu ko zulmul insani ghairu, ko dai mutum ya zalunci kansa da kansa, ya aikata wani abun da Allah zai kama shi da azaba, ko kuma ya zalunci waninsa ta hanyar cutar da shi ko cin amanarsa ko wani abu makamancin wannan, to zalunci ne wannan. To amma zalunci babba da Allah maɗaukakin zai ambaci cewa wanda duk ya yi shi Allah zai kama alƙarya da shi, Malamai sun tekan cewa wannan zalunci ne na shirka, kamar yadda a Luqmanul Hikima yake ba ɗansa wasiya cewa ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kada kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne wanda yake mai girma. To kaga a nan malamai suka ce tunda dai Allah madaukakin sarki ya nuna wanda duk Allah ya kama ko kuma zai kama alƙarya yi mata azaba a sanadiyar zaluncin da ta yi, to wannan zaluncin to babban zalunci, mana zalunci ne na shirka. Saboda su annabawa duka an turo su wato su fitar daga mutane daga duhun jahilci da kuma shirka. Ma'ana abin da ke sa Allah ya halakar da mutane shine shirka. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hakika Allah madaukakin sarki ya tura wa dukkanin al'ummu da manzanni su bauta ma Allah su nisanci dagutu. Kaga su bar shirka kenan, ya zan tauhidi kada ake yi. To idan kuma al'umma suka zan sun fada cikin tekun shirka, to kuma Allah yakan kama su a dalilin wannan wato laifi da suka yi babba. Mafi girman zunubi da bawa zai ma Allah shine shirka. To Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun, alhali tana mai zaluntar kanta. Allah ya ce inna akhdahu alimun shadid, lalle kamun Allah yana da radadi kuma mai tsanani ne. Idan Allah ya kama alƙarya to kamun ba zai mata daɗi ba. Allah ya ce inna fi zalika la'aya, lalle cikin wannan akwai aya. Al'aya a nan ai akwai al'ibra, abin lura, liman khafa azabal akhirah, ga waɗanda suke tsoron azabar lahira. Akwai abin da za a lura da shi na cewa Allah ya kama wasu mutane a sanadiyar ababen da suka aikata wanda Allah ya hana. To kaga akwai abin lura da ya kamata mai hankali ya lura da shi don kada Allah ya kama shi da irin wannan. Allah ya ce illa fi zalika la aya liman khafa azabal akhirah zalika yawmun majmu'un lahu an-nas. Wallahi kamar da aka ce a zalika illa fi zalika la'ayat, lalle akwai aya liman khafa azabal akhirah, ga wanda yake tsoron azabar lahira. To kamar kana cewa bai ce azabar lahira, bai ma ce lahirai, kaga nan kamar baka san lahiran ba. To sai Allah yake gaya ma abin da ake ce ma lahirai. Sai Allah ya ce zalika yawmun majmu'un lahu nas, wannan rana ita ce ranar da Allah zai tattara dukkanin mutane. Wa zalika yawmun wa yawmun mashhud, kuma rana ce da kowa sai ya halarce ta, ba wanda zai ce ai ina da uzuri, ai wallahi ban samun zuwa. Kowa sai ya je wannan rana, ranar da Allah zai tara al-awwaluna wal akhirina, insakum wa jinnakum ila mawdi'in wahida liyuhasabuna bainakum. Allah madaukakin sarki zai tara aljannunku da mutanenku, ya tattara ku a wuri guda domin a yi maku hisabin abin da kuka aikata a wannan duniya. Shi yasa a wannan rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan rana rana ce da kowa ta kansa yake yi, kuma kowa yana gaban abin da yake ji ma tsoro, kuma kowa abin da ke tsoron shi ya zagaye shi. Za a sa wuta tsakiya, sai mutane su zo su zagaye wuta, kaga mutane na tsoron wuta. Sai aljannu su zagaye mutane, kuma mutane na tsoron aljannu. Sannan sai mala'iku su zagaye aljannu. Haka za a yi wannan tsayuwai. Ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a matso da rana kwatankwacin mil guda. Wannan mil ɗin malamai suka ce ba mu sani ba, shin mil na musafatin safar, shin mil ne na tahiya, wannan doguwar tahiya, ko na kwalli? Dan abin da mata ke sha kwalli sunan shi mil, sunan ma wato tsawon tahiya da ake auna shi ma akwai mil. To ko dai mil guda aka ce an kawo rana ga kwalai wani mutane, za ka je kwalwa na zaɓaɓɓaka kamar talaki. Ranar maza Allah ya ce wasu Zuwa za ta kama su a kwabrinsu, wasu ga gwiwarsu, wasu ga ƙugunsu, wasu ga cikinsu, wasu ga gabansu, wata kuma ta masa linzami ta kusa su. Zuwa su ce kawai gwalgwadon aikinka, gwalgwadon zuwanka. Ma'ana idan aikinka na sharri yayi yawa, to zuwanka za ta yi yawa. Idan aikinka na alkhairi yayi rinjaye na wannan sharrin, to zuwanka za ta zama yan kaɗan, ba za ka zama cikin musiba ba. Shi ne wanda manzon Allah ya ce akwai wasu nau'in mutane guda bakwai da Allah zai sa su inuwa ta a ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwa, ba wata inuwa sai wannan inuwa a ranar tashin alkiyama. Allah ka sa mu cikin su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika yawmun mashhud, rana ce da kowa sai ya halarce ta. Wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'duda. Yace wannan rana ba komai yasa muke jinkirta ta ba, ko ba mu jinkirta ta ba, sai kawai wasu 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu, kwanaki ne ƙididdigaggu kawai ga ta nan za ta zo. Shi Allah Maɗaukakin sarki wurin shi ran tashi alkiyama kusa take. Dama haka Allah ya ce innahu ko innahum yarawnahu ba'ida, ku kuna ganin ran tashi alkiyama nesa. Allah ya ce wa narahu qariban, mu kuma muna ganin ta kusa. Shi a wurin Allah aika ba kyautawa ido ce. Mu ne mutum zai shantake ya riƙa ganin duniyar nan ba kamar ya zo kenan wuri nan, kamar ya zo, kuma duka shekarun shi ba su wuce 60 ko 70. Don duk wanda ka san ya wuce waɗannan shekarun, ya wuce 70, to wallahi malam bai jin daɗin rayuwar shi, ko kuɗi ke gare shi, ko shi wane, ko shi ne Dangote, inda ya wuce shekara 70 to ya wuce jin daɗin rayuwa, yanzu ya shiga cikin larura. Kamar mai sallah ne, akwai lokaci na muhtari, akwai lokaci na laruri. To yanzu shi ya shiga cikin lokaci na laruri, ya wuce muhtarin. Jin daɗin rayuwa yana nan ga ɗan shekara 10, 20 da 30 da to dama dama kila 40 da, amma dai na ba da shiga garar wallahi kuwa. Amma malam da an ce ba an kai 70, an shi ke nan da wallahi kai kanka duniya wallahi kana rayuwa ne kawai dan dai ita mutuwa ba mai santa. Amma duk wanda ka san ya shekara 70, to ko dai idan shi, ko kawar shi, ko jikin shi, kawai ya ce ba shi jikin shi ba kwankwatsa yake, kuma ba aikin da ko ba ya gani sosai, ko kawai shi kullum ciwo take, kuma ya je asibitin, ya je asibitin ba maganin, wai dai a bashi kwarori ya ta haɗa kamar zakara, ko ba kuma ciwon bai warke ba. Shekaru ne da ka kai su kuma shi kenan. Da haka da mutum Allah ya kai shi wannan shekarun, to shi kenan kawai. Kun ga lokacin da Audu Hori kamar ya rasu, Allah ya ji kanshi, ya kai shekara wajen 90 da wani abu, na jin bakila ya kai 100 lokacin da ya rasu. Sai da ta kai sai dai a hiddo shi nan kowa gida masa kujera kawai, in zai koma a ce mai zaka koma, ya ce shi kenan a maida shi. Kuma kowa ya sai na daga cikin masu kuɗin Katsina, amma sai da ta kai komai na dukiyar shi, har ta kai bai ma sai da ake da shi ba, bayanin baya da aka bayi mai kuma dukiyar shi ce, amma an ban bayi mai bayani don kuwa mai bayanin ba bai da amfani. Kaga bai mutu ba, amma ya kai wasu adadin shekarun da duniyar ma da su kansu yayan sun kusa barin ba buƙatar shi, yanzu shi yake da buƙatar su, ba su da buƙatar shi. To haka shekaru suke. Da mutum ya kai waɗannan shekarun, duk fantamawa da za ka yi, za ka yi ta ne tsakanin 10, 20 da 30 da in ka yi ƙarko ka yi 40 da, amma da an wuce nan daɗa shi kenan. Shi za ka ga ko ma'aikacin gwamnati iya kai 60 sai a ce to kai ba Allah sai ka aje, kuma majiya ƙarfi su zo su yi, kai yanzu ba a da buƙatar ka, sai kuma sabon ƙarfi ake buƙata. To ko ba ya ƙyale ka ba ka yin abin da ya kamata, don kullum sai cikin ɗaukar excuse kake baka lahiya, kuma ba za ka yi lahiyar ba. To haka yake, kuma haka Allah ya tsara rayuwa, kuma haka za ta kasance. Ba rashin kuɗi ba ne, komin kuɗinka idan dai ka kai adadin waɗannan shekarun, to sai jikinka ya yi rauni.
Allah ba Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ballu abirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda muka rayar da shi ya rayuwa mai yawa, to in shekarun suka yawa kuma za a tauye mashi ƙarfi na ƙasursa, halittar shi za ta tauye. Ko me kake ci? Kaga su Turawa da yake ba addini ke gare su ba, yadda ka san ana gidan zu a sa namun daji, to haka ake gidan tsofaffi. Su gidan tsofaffi haka ake yi shi, ta a tare tsofaffi wuri ɗaya da shekarunsu sun kai irin 80 da sun zama outdated da wurinsu, to kawai sai a kai su wannan gidan. Duk shekara kuma akwai ranar tsofaffi. Wannan ranar tsofaffi wai shi ne kawai za ka je ka kai wa, in kana da tsoho sai ka kai mai fulawa, sai ka kai mai fulawa, shi kenan ka gama da shi. Dama ba abinci za ka kai mai ba, su ke ba su abincin, amma dai an gama da kai ba a da buƙatar ka. To mu kau musulmai ba haka muke ba. A wannan lokacin ne ma ɗa yake da buƙatar ya kula da mahaifin shi sosai. To amma su wannan lokacin ne za ka rabu da shi. Idan aka yi ranar tsofaffin nan, tsohon da ɗan shi bai zo ba, ya ta kuka, ya gaji da kukan shi kuma a maida shi, shi kenan an gaba, sai kuma baɗi. Shi musulunci yana da ya yi ba kowa gata. To sai dai zamani ya zo wanda za ka ga wasu da yawa gani suke wayewa ta zo su ba su musulunci su kama wata wayewa ta Turawan yamma ita ce mafita. Su ko waɗannan Turawan, wala da za a ɗan buɗa wa mutane su ga yadda suke rayuwa ta kwamacala, wala da mutane ba su ma yi sha'awar abin da suke na rayuwa ba. Makwabci da makwabci fa sai wani shekara bai ga wani ba, kuma komi wannan gidan abin da zai faru ba ruwan shi da shi, wani ba bai san shi ba, wa ma yake maƙwabtaka da shi bai sani ba. Ka haka mu ba haka rayuwar mu take ba. Rayuwar ba haushe ma da tsakanin wannan gida da wannan gida haɓulawa ake, in za ka wuce kawai ka wuce, kuma in aka yi abinci sai an kai ma wannan gida. Turawa ba haka suke ba. Da haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce rana ce da za a tattara kowa, kuma ranar da kowa zai halarce ta. Allah ya ce ba wani komi ya sa muka jinkirta ta face sai kwanuka yan ƙididdigaggu za su zo. Mu muna gani nesa ne ran tashi a kiyama, Allah kuma yana ganin ta kusa kusa ne. Allah ya ce wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'duda. Yawma ya'ti la tukallamu nafsun illa bi idnihi. Ranar da za ta zo ba wanda zai iya magana sai da izinin Ubangiji. Idan ranar alkiyama ta ba wanda zai magana sai Allah ya ce kai. Shi yasa ranar nan kafirai ba wata magana za su yi, su kawai wuta za su. Su kafirai ba abin da za ka ji suna yi sai kuka sai ruri, iyakarsu kenan, kuma wannan bai musu amfani. Kai kawai musulmi za ka iya ƙorafi ƙila wanda Allah ya sa ƙila an ba shi takardar shi ta hannun hagu, ya ce ya laita ni laƙuta kitabiya, kai tona ina ma ba a bani wannan littafi ba, walam adari ba hisabiya, wai bai ba sai hisabin shi ba. Wanda aka ba littafi ta hannun hagu ya ce bai sai hisabin shi ba, kaga ya karya yake. Allah shi kyauta. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce yau ya ati la tukallamu nafsun illa bi idnihi fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Daga cikin mutane da za a tawaye alkiyama akwai shaqi, shaqi kenan, tababbe, akwai wanda ya tabe. Allah shi kare mun tabewa. Allah madaukakin sarki ya ce wa sa'idun, akwai kuma wanda shi kuma ya ci nasara, wanda ya nasara, ga taɓaɓɓe ga kuma wanda ya nasara. Allah sa mu cikin masu nasara. Allah madaukakin sarki ya ce fa ammal ladina shaqu, amma waɗanda suke taɓaɓɓu, fa fil nari lahum fiha dhafirun wa shahiq. To waɗannan su suna cikin wuta. Idan sun shiga wutan nan, fiha zafirun, zaka ji suna ruri, wa shahiq, sannan zaka ji suna ihu suna kowa. Wasu malamai suka ce, malaman tafsiri suka ce azzafir kamar irin lishin nan na mai jego wanda za ta haihu, kaga tana cikin wahala. Shi kuma shahiq shine wato ruri ko kuma kuka waɗanda Wani abu ya same su na baya da za su yi da shi. A taƙaice dai, 'yan wutan nan da za su shiga cikin wuta, sakamakon abin da hannayensu suka aikata a nan duniya, idan sun shiga cikin wannan wuta za su zama suna ruri, suna ihu, suna kururuwa a cikin wannan wuta, kuma wannan abin ba zai ba su wani amfani ba, bai da wani amfani a wurinsu. Kukansu da rurinsu da ihunsu bai da amfani, ba za a kalle su ba dalilin wannan. Da haka malam da ya ce babu khaufi, malamai masu shari suka ce khaufi azabin lahi, tsoron azabar Ubangiji. Ku ga waɗannan ayoyin suna mabululi zuwa ga ishara da shi malam yake yi da cewa wannan khaufin yana nihin bayi ko musulmi su ji tsoron azabar Ubangiji, wanda la muhala, babu makawa sai ranar ta zo. Wanda duk ya abun ƙwarai to zai ga abun ƙwarai, wanda kuma ya karkace ya ɓata rayuwarsa to shi kenan kuma haka kuma zai ga kishiyar abin da ya shahi na ƙwarai a wannan rana, kuma zai yi nadama da bata da amfani a wannan rana. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allahu, Allah madaukakin sarki, yuhadhdhirukum ala nafsihi, Allah yana tsoratar da ku akan azabarsa. Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku, yana tsawatar da ku, yana tsoratar da ku azabar shi. Ku kiyayi hu azabar Allah. Azabar Allah ba irin azaba bace ta mutum. Da haka mutum ya kiyayi Allah ya kama shi da azaba. Inna batsha rabbika la shadid, lalle kamun ubangijin ku mai tsanani ne, ko ba za ka kuce ba. Illa rabbaka labil mirsad, Allah yana nan madakata, yana jiran kowa sai kuma ya iske shi, ko baka da dabara. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhi, wannan rana, ranar da mutum zai guje ma dan uwansa, zai ruga ya bar dan uwansa, wa ummihi wa abihi, da mahaifiyarsa, ya guje ma mahaifiyarsa da babansa, wa sahibatihi wa banihi, ya guje ma matarsa, ya guje ma ɗansa. Kaga waɗannan su ne a duniya baka da masoya kamar waɗannan, ko dai a ce ba ɗan uwanka, ko a ce babanka, ko a ce mahaifiyarka, ko a ce ɗanka ko matarka, su ne ba wani wanda zai biyo bayansu in dai magana ƙauna ce da kake a duniya. To wannan rana za ka ga mutum na rugawa ya bar waɗannan mutanen, ba ta su yake ba. Aka ce tsoro yake yi ba ya ga ɗan uwan shi, tsoro yake kada ɗan uwan ya ce yau wa dama ina bin ka wani haƙƙi kaza. Tsoro kake kada mahaifiyarka ta ce ina bin ki haƙƙi kaza, ita ma mahaifiya tsoro take kada ɗan ya ce ni ma ina bin ki haƙƙi kaza. Kowa yana guje ma kowa. Ma'ana wa sahibati wa bani. Allah ya ce li kulli mar'in, kai kowa wa cikin mutane, yawma izin minhum yawma izin, kowa daga cikin mutane a wannan rana sha'anin yughni, ai sha'anin shi ya wadace shi, ta kan shi yake, kowa ta kan shi yake a wannan rana. Allah madauka kala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqullaha, a ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, illa zalzalatas sa'ati shay'un azim, lalle girgiza ta ranar tashin alkiyama wani abu ce mai girma. Girgizar ta tashi alkiyama abu ce mai girma. Allah yana faɗi a wurare da dama, alƙari'atu wal qari'a wallazi'ati garqa wallashidati nashida alhakumut takathur. Duk waɗannan ranaku ne da Allah Maɗaukakin sarki yake ishara zuwa gare su na cewa ran tashi alkiyama ake ne. Kuma ana son mutum ya zama mai hankali da lura akan wannan rana za ta zo, kada su zo mashi mame, kada kullum ka gafala wannan duniya ta jaka ka watsar da lahirarka, sai ranar da aka waiwayo ka sai ka kai da dama ba ta da amfani. To Allah madaukakin sarki ya ce ya ku mutane, illa zalzalatar sa'ati shay'un azim, lalle girgiza ta ranar tashin alkiyama wato wani abu ne mai girma. Yawma tarawnaha Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Yawma tarawna, ranar da zaka ganta, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, zaka ga ranar da mai shayarwa, kowace mai shayarwa wanda za ta ɗauko ɗanta ta ba shi nono, ta manta da ɗan, ta watsar da shi. Shi ne kullu murdi'atin amma arda'at, ay tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at, wanda abinda take shayarwar nan za ta watsar da shi ko ta manta da shi sanadiyar wannan rana da za ta shi alkiyama. Ka kauga a wani hadisi manzo Allah yana ba da labari, ya ce wasu mata ne aka tattara da 'ya'yansu. Ya ce kawai shi kenan wata mata sai ɗanta ya ɓace mata, ta shiga cikin halin kunci da damuwa, tana kuka ina za ta ga ɗanta take shayarwa. Can sai Allah ya sa ta gan shi, ta kama shi, ta ɗanɓara shi ga ƙirjinta, ta ba shi nono yana sha, tana kuka. Manzon Allah ya ce wannan matai da kuke gani, shin kuna tsammanin za ta ɗauki wannan ɗan ta jewa shi a wuta? Ce ina, shin ta ji daɗin ta ga ɗanta ko bata ji daɗi ba? Sahabbai suka ce wannan ai ta ji daɗi. Manzo Allah ya ce to Allah yana jin daɗin bawa ya tuba daga laifin da yake yi saboda wannan matai. Kaga tuba da kake ganin ta daga laifi, Allah yana son masu tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Allah yana son masu tuba daga abin da suka yi na laifi wanda ba daidai ba, kuma Allah yana son masu tsarki. Kaga Allah sai ya wala kawo masu tuba. To kaga a nan wurin duk da wannan rana ta zo, yadda duk uwa take son ɗanta, to amma duk da haka za ta watsar da wannan ɗan, ba ta shi take ba, ba ta shi take ba, saboda bala'i na wannan rana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wata za'u kullu za ta hamlin hamlaha, duk mai ciki ita kuma za ta haihe cikin taron nan. Duk wata ma'abuciyar ciki, macen da aka rihe ta tana da ciki, to nan za ta haihe shi. Wata ran nasa sukara, za ka ga mutane suna tangani suna maye. Wa ma hum bi sukara, mene ne abin da ya sa su wannan maye? Walakin la azaban lahi shadid, ce wallahi tsananin azabar Ubangiji ce kawai ta sa mutane tangani a wannan rana. Bala'i ne da mutane suke kallo ko ba su da makawa kan shi, shi ke sa mutane na tangani ba kuma giya suka sha ba. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun. Yan aljanna lokacin da aka shiga aljanna kenan, Allah ka sa mu ciki. Allah yake cewa wa aqbala ba'dhum ala ba'd. Na'am, a to mun tsallake wata ko? Allah madaukakin sarki ya ce wani man khafa maqama rabbih jannatan. Wani man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, to sakamakon shi shine jannatan, yana da aljanna guda biyu a wurin Allah. Wanda ya ji tsoron Allah, ya ƙi aikata wani abin da Allah ya hana, ya kame kanshi, ya hana zuciyarsa abin da Allah baya so, to Allah ya ce sakamakon shi ne jannatan. Na'am, to yana da aljanna guda biyu. Allah madaukakin sarki ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun. Idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, sashen su zai riƙa kallon sashi, suna fuskantar sashi, yatasaaluna, suna tambayar juna. Qalu inna kunna qabla fi ahlina mushfiqin. Sai su riƙa cewa wallahi mun kasance da kamun mu zo nan, mu da iyalinmu muna jin tsoron azabar Ubangiji. Famanallahu alaina, sai Allah ya amintar da mu daga wannan azaba, muka zama ba mu cikinta. Allah ka sa mu ciki. Wa waqala azabar sabu, Allah ya kare mu daga azaba ta wutar jahannama ta wulakanci. Allah ya kare mu daga samun azaba ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ci gaba da cewa illa kunna min qablu nad'uhu.
Kamun wannan rana mun kasance muna roƙon Allah. Innahu huwal barur rahim. Allah shine albarru wanda yake wato kuɓutar da bawa, arrahim kuma wanda yake mai rahama ga bawa. To sai Allah ya mana rahama, Allah ya kuɓutar da mu, ba mu samu kanmu a cikin azaba ba. Wal ayatu fil babi kathiratun, ayoyi a wannan babi waɗanda ke nuna azabar Ubangiji subhanahu wata'ala suna da yawa, kuma jiddan da yawa, ma'alumatun sanannu ne. Wal gharadu, to abin da dai kawai ke manufar ba, mala ya ce abin da muke buƙata ko manufar mu, abin da muke son cimmawa kawai shine al-isharatu ila ba'dha, shine mu dan yi nuni zuwa ga wani sashe nata. Wa qad hasala, kuma haka din ya faru. Mun yi tunda ayoyin da ya kawo tabbas suna nuna azabar Allah ho mai afkuwa ce ga wanda ya ƙetare dokokin Ubangiji. Kaga wannan dai yana nuna wannan. Da haka dai hakika bawa abin da ake so kullum ya riƙa tunani kada ya aikata kaza saboda azabar Allah, ya riƙa wannan. Kuma ana nuna mana akwai hadari, ina ganin ya kamata mu dakata insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati sai mu fara daga waɗannan hadisai da suka fara magana a cikin wannan babi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ganin saboda hadari za mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce babu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce babu ikon kauce mata, ya shirya da mu ta barkin sama daidaici, ya babu ruwa mai albarka, kuma ya shayar da mu ruwa mai albarka mai yawa wanda zai zama daidai da gidajenmu da kuma gonakinmu, ya amfanar da mu shi da kuma shukokin da za su samu shi wannan ruwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kama da sauƙi da wannan tsada da kuma tsanani da ake da shi na mai da kuma wuraren da ake fama da tashi tashi hankula. Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda Allah ya amshi rayukansu a cikin wannan sati, kamar yadda muka sani, akwai sarkin zagi, akwai kuma mata Bala Hamisu, akwai wani yaro ma da ya rasu gida Hassan Bare. Duk muna masa addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama. Mu kuma idan lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.